Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa coci ta raba makarantun allo da alarammomi kayan buɗe baki. Su kuwa hukumomin kula da yanayi sun nemi masu azumi ne da su daina yawo a rana a daidai lokacin da su kuma fukara'u ke mamakin yadda shugabannin siyasa suka fara yin watsi da bukatunsu a wannan wata mai falala jim kaɗan bayan kammala zaɓe.
Mun zaɓi kuma mutane, amma har yanzu shiru ba labari.
A fannin mu na gangar jiki da azumi za ku ji fatawar likitoci kan matsayin shan ruwan sanyi da zarar ladanan unguwanku sun kira sallah, sannan shi ma malam babba zai zo a fannin mu na tsarabar azumi. Masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamini El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya rage yawan abokai, to tabbas ya rage wa kansa yawan munafunci, ya yi ko a yi da shi, sannan kuma zai rage wa kansa yawan hasada, ita ma ya yi ko a yi masa, sannan fitintunu za su karanta a gare shi. A saboda haka tunaninsa zai ƙara haɓaka, wadda da zarar kuma tunani ya bunƙasa, matuƙar an yi amfani da shi ta yadda ya dace, to tabbas arziki zai wadata. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da kallon yadda mutane, musamman ma marasa farcen susa, suke azumtar wannan wata na azumi mai albarka, albarkar da mutum koda da tsire aka yi hakikar sunansa ya san cewa watan nan na Ramalana cikinsa akwai falala. Falalar kuma da duk da cewa mu ba malamai ba ne, amma ga yadda yanayin mu'amala da zamantakewa ya canza, ba maka buƙatar jin wani dogon turancinmu kan tsarabe-tsaraben alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramalana mai falala. Mai sauraro, jika hantar mutane, musamman ma waɗanda hannayensu bai cuɗu bayansu ba, guda ne cikin abin da ake gani tun daga farko har izuwa tsakiya da ma ƙarshen wannan wata na Ramalana. Amma fa wannan ɗin yana da alaƙa ne da masu son yin tozali da ɗan Aminatu, farin jakada, manzon tsira, Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jihar Kaduna, mai sauraro, akwai labarin wata majami'a, wato coci kenan, da ta saukewa mabiya addinin musulunci kabakin arziki domin samun damar gudanar da ibadar Allah cikin salama. Kamar yadda wakiliyar Musaratu Muhammad Kiyawa ke tabbatarwa duniya.
Shugaban cocin Church of Christ Evangelical Alive Intercessory Ministry da ke Sabon Tasha a jihar Kaduna, Pastor Yohana Buru, ya ce cocin ta raba kayan abinci da kuɗi a babban masallaci da ke Kano Road domin taimaka musulmai matalauta da abincin da za su riƙa buɗe baki da sahur a lokutan azumin watan Ramadana. Musulmai a faɗin Najeriya dai sun fara yin azumi a watan Ramadanan a ranar Alhamis 23 ga watan Maris. Faston ya ce babban dalilin da ya sa cocinsa take yin haka musamman a wannan lokaci domin ganin irin tsananin da aka shiga a ƙasar da kuma wahalar man fetur da ake yi. Ya kuma ce a shekarar bara cocin ta raba abinci gabanin watan na Ramadan a wasu jihohi a ƙasar nan. Yohana ya ce cikin kayan da suka raba sun hada da butoci da tabarmi domin ƙarfafa musulmai yin ibada da addu'o'i domin Allah ya kawo sauƙin matsalolin da ake fama da su a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa a wannan shekarar burinmu shine mu tallafa aƙalla musulmai 1,000 da nau'in abinci daban-daban. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin nakasassun, Malam Hassan Muhammad, ya miƙa godiyarsa ga cocin yana mai cewa cocin na irin wannan a shekaru 30 da suka wuce kuma har yanzu bata fasa ba. Bayan musakai da matalauta, cocin ta raba wasu makarantun allo abinci da dama a wannan watan.
Mai sauraro, abin da ya sa muka fara jefa muku wannan rahoto na Saratu Kiyawa, so muke yi mu nuna ku ciya baka, domin kuwa in dai wani zai yi rawa, to tabbas ɗan makaɗi ba shi da hujjar da zai naɗa hannayensa. Akwai tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar da a ƙarshen makon nan ya rabawa al'ummar Zamfara tireloli makare da kayan masarufi domin mutanen Zamfaran su yi azumi cikin salama. Aƙalla tireloli 170 ne suka iso jihar ta Zamfara, kuma har talakawa sun fara dariya, baka magana ɗaiɗaikun mutane. Mai sauraro, wannan fa tsohon gwamna ne. Shin ku tsohon gwamnan ku ko wanda yake kai, ko tsohon ciyama ɗin local government ɗinku ko wanda yake kai, ko tsohon ministan ku ko wanda yake kai, me suka raba muku kawo yanzu da aka kai azumi na shida domin rage muku raɗaɗin rayuwa?
Bari ku ji wata bayar Allah da ta zo tana neman taimako.
Jama'a daga Sabulari na zo ni neman taimako na abinci idan Allah Ubangiji ya hore. Watan Ramadanan nan ba abincin da za mu ci. Yanzu ma yaran kuɗi ne na zo na taimaka inda akwai. Mai akwai da niyya taimaka mana.
Ina mijin na
Ya tafi neman kuɗi. Can yake a Fadamawa. Muna da yan uwa sun yi taimakon har su. Mun yi sana'ar dai mu kan mu na wannan mu wannan mu biya wannan haka duk bahi ya hau kan. Shi ya saka ga bahi ga kuma ba abinci yasa ake neman taimako. Allah ya taimake mu. Ba abincin da za mu sawar din yasa aka zo neman taimakon. Allah ya ba mu sana'a.
Turkashi. Mai sauraro, akwai attajirin nan na jihar Jigawa, Alhaji Isa Gerawa, da shi ma labari ya iske mu da ke nuna da cewa gaba ɗaya mutanen ƙauyensu, ‘'yan mata, zawarawa da matan aure har da tsofaffi, list yasa aka yi masa. Kowace ya bata naira 30,000 30,000 domin shan ruwa, baya ga buhunan abinci da yake rabawa mabukata duk shekara a irin wannan lokaci. Irin waɗannan mutane masu arzikin da ke jibantar al'amuran mabukata da hasadarka da su, sai dai ka gansu ka ƙyale su. Kuma kamar da kuka sani, su masu ciyarwa a rayuwa, in dai ka kaga bayan su a sabga ta mu'amalar rayuwa, sai dai idan jiyoya suka yi, saboda ko ban faɗa ba kun san cewa ita ciyarwa ba ma a watan azumi ba, ballantana kuma a cikin sa, ladanta ba shi da iyaka. Mai sauraro, akwai wata kalma da yaran 'yan siyasa suke yawan amfani da ita a social media da ma sauran wuraren taro al'umma a irin wannan lokaci, sai ka ji an ce, "Oga, sako ya zo, ina godiya." Magana muke yi, mai sauraro, ta alaka tsakanin shugabannin siyasa da yaransu, wadda tun da aka yi zaɓe shugabannin 'yan siyasar mafi akasarinsu sun ɗauki ɗabi'ar hannun jarirai, bayan kuma suna sanar da cewa yaran nasu suna da buƙata. Ga wasu bayan Allah za su yi magana kan wannan kalma ta sako ya zo. Shin sako ya zo ɗin ko kuwa akwai sauran na aka ba?
To sako bai zo ba. Sako abin da ya zo kawai shine mutane suna cikin yanayi cikin wannan watan azumi. Su kuma sako ne yan siyasa, sako ne na buƙata. Da buƙatar su ta biya yanzu kuwa shikenan an watsa da mutane, ba za a ƙara gobe su ba sai bayan shekara 4. Wasu ma 8. Zaka sako kawai jikinmu ne ke gaya mana.
Amma kuma ai shekara ka karɓi sako ko?
To ai a wannan shekara ce kamar ta buƙata. Daga wannan da wannan shekara na suna tunanin in suka samu dama shikenan. Sun yi umma wannan sun yi ne akan buƙatar su, wai ba da sun yi ne don su taimaka mutane ba.
Sako ya zo?
To sako kan ai mu yake samu. Tunda sako wanda zai same su ya same su, tunda su saƙon su buƙatar ta biya, sun samu sun hau kan mulki sun manta da mu. Mu dai mabiya da muka yi saƙon mu Allah Ubangiji ya ba mu kawai daga min indallahi.
Azumin ai kamar ba daɗe ana yi ba.
To yanzu ma yau muna azumi na 5, ka ce ba da ana azumi ba, eh? Mun zo muna ƙoƙarin shiga na hida, ka ce ba daɗe ana azumi ba. Inda da ne ɗaya ga azumi da yanzu kana ganin ana ta kawo sako, wancan ka ya ce ya zo mar, wannan ka ya ce, wato yanzu biyan buƙatar sa ya samu. Shikenan Allah ba mu mu ma namu daban.
Yanzu ba yadda za ku yi kenan.
Ta ya zami tunda dai sun biya bukatun su, ai shikenan Allah Ubangiji ya ba mu namu rabon mu ma.
Amma kuma ina ta ganin kasuwan bota kana tallata wannan takara.
Eh to na gama tallata na dan takarar, tunda Allah ya sa ya samu shikenan Allah ba shi zaman lafiya.
Amma saƙon bai zo ba.
Sako bai zo ba tukunna.
Sako fa ba labari fa, dan shiru muke ji wallahi. Kaga dai mun gama rububan siyasa kuma ga ya mun shigo wata na Ramadan wanda ya kamata mutane su yi mana abin alkhairi, sakamakon mun jajirce ba mu bi zaɓi na son kai ba. Mun zaɓi kuma mutane amma har yanzu shiru ba labari. Ce ba ne zan je na yi ba kuma labari. Sigan nan yanzu kwano ɗaya wajen jaka 10. Ga shinkafa ga taliyan nan ita ma da suka kure mata wuta. Duk sun sai ita wajen zaɓen nan. A yagon ma ba za ka samu ba. Sai dai Allah Ubangiji ya samu amfani wannan ibadar da muke, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Amma dai sako har yanzu shiru.
To Allah ya sa a dace, kuma ai daman ba a samun shari'a sai da ilimi, kuma ba a samun nasara sai da haƙuri. Saboda haka a ƙara haƙuri. Mai sauraro, duk wanda ya tuna da Allah lokacin da yake cikin wadata, shi kuma Allah ɗin zai tuna da shi lokacin da yake cikin kunci. Kuma ana so ko ba a so a faɗa, mutane fa suna cikin wani hali na buƙatar masu hannu da shuni su taimaka musu, saboda yadda daidai gwargwado ake karɓar gashi. Jiya da misalin ƙarfe 12:30 na dare, amma aka ji wani bawan Allah ya tashi yana kiran sallah a salatu, wanda hakan ke nuna da cewa wanda ya san zafin kuncin rayuwa shi ya san darajar taimakon mabukata. Mai sauraro, a wannan gaba muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya muku cewa kuna da damar aiko mana da saƙon bidiyo ko muryoyi ko kuma hotunan yadda masu hali suke rabon kayan abinci ko kuma tallafawa mabukata a yankunanku, kunu ne ko shinkafa ko makamantansu. 08144903333 ita ce lambar da za ku yi amfani da ita Wajen aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma saƙonni kan yadda masu hali ke jibantar al'amuran mutane a yankunanku ana shan ruwa, walau a ƙofar gida ne ko kuma a wani masallaci. Abin da muke so kawai shine a yi mana bidiyo a tura mana, mu kuma za ku ga abin da za mu yi. Yanzu sai wani binciken hukumar kula da yanayi ta ƙasa da ke nuna da cewa za a yi rana ba 'yar kalilan ba a cikin azumin nan, in ji wakiliyar Musa Finatu Umar Dutse.
Hukumar ta ce mutane za su ci sauyin al'amura a tsawon lokacin da za a kwashe ana tsala zafin ranar. Jihohin da aka yi hasashen za su fuskanci karuwar yanayin na zafin ranar sun ƙunshi Kebbi da Sokoto da Zamfara da Taraba da Adamawa da Oyo da Kwara. Sai kuma birnin tarayya Abuja da Nasarawa da Benue da Bauchi da kuma Gombe tare da Borno. A cikin wata sanarwa da NiMet ta fitar ranar Lahadi a Abuja, ta ce hukumar ta lura da cewa yanayin zafin rana zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius a cikin kwanaki 2 masu zuwa. NiMet ta ce jihohin da makin zai haura 40 sun hada da wasu sassan Sokoto da Kebbi da Zamfara da Taraba da kuma Adamawa. NiMet ta yi gargaɗin cewa jihohi kamar a Bauchi da Gombe da kuma Adamawa na cikin haɗarin rashin jin daɗi, musamman a ɓangaren lafiyarsu. Hukumar ta shawarci mutane da ke zaune a jihohin da abin zai shafa da su riƙa shan isasshen ruwa a tsawon lokacin. Ta kuma shawarci masu azumi da kar su riƙa fita cikin ranar, sannan kuma su riƙa shan wadataccen ruwa a lokutan shan ruwa da kuma sahur. Hukumar ta NiMet ta kuma tabbatarwa mutane cewa za ta ci gaba da bibiyar yanayin don sanarwa al'umma halin da ake ciki.
To Allah ya kyauta, yanzu lokaci ne na buɗe baki, inda muke leƙawa majalisun da al'umma kan taru domin shan ruwa.
Mawadata mai dage sadaka kwai kaso mai girma, hakika mabukata da so. Mu guje tsangwamar juna kamar kyankyaso, domin babu kyau ba hali na ƙwarai.
Azumi ya iso, rahama Ramadan Karim, ƙofofi na aljanna suna nan firi.
A nan da ka a can da ka mai wannan. Nan ba.
Yayi mai.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da shan ruwa. Yanzu aka gana a majalisar Suleiman Kazaure da Sola, wanda 'yan asalin karamar hukumar Kazaure ne, amma suke haɗa shan ruwa a wani dandali da ke nan kusa da Benin Baba Ceci. Na ga su soɓo, kunun aya, gyaɗa, ƙosai da sauransu, ga na ga su kunu da kuma shinkafa, ga daro daro can na abinci. Bari mu ga yadda al'umma suke shan ruwa. Za a kawo ma. Sani.
A kuma sobo.
Abin soɓon. A ga sunan? Wasu na ƙara yin.
No ba me ko ne ko ne ko ne.
Kune ruwan yayi? Ruwa matsala.
Sunana Suleiman Yahaya Kazaure. Wannan shan ruwa bana aka fara, kuma akwai shugaban wannan majalisa, shine wani dan uwanmu yake haɗa wannan shan ruwa. Bana aka fara, amma kamar mun shekara 100 muna yi. Wajen nan ga soɓo, abubuwa dai kala da kala. Kai ka gani, kayan ciki, ga mai nama, ga waina. Ga yanan dai mun ci mun sha, alhamdulillah.
Sai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan abu da ake yi. Sunana Sha'ibu daga karamar hukumar Garko Kano. Za a taba ne.
Ya yanayin shan ruwa a nan?
Kullum ana muke shan ruwa, alhamdulillah, muna kuma godiya.
Sunana Dauda daga Garko, ni ma nake gurin shan ruwa, alhamdulillah, ya godiya.
Da me da me ka samu damar shi?
Mun ci kosai, koko, gashi nan dai.
Ni suna na Yahaya daga can jihar Jigawa nan ne. Budinga wajejen Kila.
Birnin Kudu kenan?
Eh.
Kai almajiri?
Eh.
To ana kake shan ruwa kai ma?
Eh.
To ya zaka ce dangane da wannan shan ruwa, me kace?
Allah ya saka da alkhairi.
Da me da me kace?
Na ci ƙosai, na sha kunu, kuma na sha kankana.
Na'am.
Ina muka ce Allah ya saka da alkhairi. Mustapha.
Kai ma almajiri ne?
Eh.
To da me da me kace? Na ne Sakalawa?
Can wajen Gaya mun ci kosai kuma mun sha kunu, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To kai ba sunanka?
Sana Suleiman.
Daga ina kake?
Daga Buringa.
Kai ma almajiri ne? To me zaka ce dangane da wannan shan ruwa?
Allah ya saka. Sunana Abba daga Ajingi, almajiri, na sha ruwa da kankana.
Doma dalla, yanzu sai tsarabar azumi tare da Malam Babba.
وادعوا للمنان عند وقت الفطر، الدعاء مجاب ما يريد والعصر السحور بركات، وقوموا وقت السحر.
راغب والغيور لن تنام يا عمري، مرحبا رمضان.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani bugage guda biyu a cikin abin da shafi lokaci na Ramadan sanamu abin da ya shafi lokaci a cikin kuma watan Ramadan suna da matuƙar muhimmanci da musulmi ya kamata su kula, wato mashigar abin da ya shafi azumin da kuma wurin fitarsa shi azumin watan Ramadan. Lokaci na farko shine lokacin da ya kasance na abin da ya shafi hudowar alfajir, ya kula da lokaci domin azumi ba a ɗaukan azumin wata Ramadan sai an kwana da niyya. Alfajir ya sami mai azumi yana da masaniyar cewa azumin wata Ramadan farilla da a kansa, ya tabbatar da abin da ya shafi ganin wata cewa an ga wata daga abin da ya shafi kafofi wanda suka tabbatar da abin da ya shafi ganin wata, kamar abin da ya shafi sarkin musulmi. Idan mutum ya san an ga wata, shine tun daga wannan lokacin ake ɗaura niyya na yin azumin wata Ramadan. To kaga kenan dole ya san wani lokaci ne alfijir ke fita, domin saboda kada ya yi saken da zai kasance alfijir ya riga ya fita amma bai kwana da niyya ba. Lokaci na biyu shine lokacin da abin da shafi rana take faɗuwa, shi kuma azumi ya riga ya gama ke. Mutum ya san cewa idan rana bata faɗi ba ya riga ya sha ruwa ko kuma ya yi abin da azumi ke faɗuwa, to ya tabbatar da ba shi da azumi kenan. So wannan kafofin guda biyu suna da matuƙar muhimmanci musulmi su san wane lokaci ne alfijir ke fita, domin saboda su dora abin da shafin niyyar azumin su a wannan lokaci a dora. Kuma mutum ya san wani lokaci ne rana take faɗuwa a yau, domin saboda mutum ya san azuminsa shin yana tare da azumin ko ya riga ya kai shi. Idan ya riƙe lokacin hudowar alfijir ya ɗauki azumi, to duk mai azumi zai shiga al'alar abin da ya shafi azumi ne ko wasu abubuwan da mai azumi baya yi. Duk wanda yake ɗauke da azumi kuma har rana ta riga ta faɗi, to ya tabbatar ko dai ya ko ya sha ko bai sha ba, azumi an riga an gama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa da wani ɗaya daga cikin sahabbansa da ɗaukaka yi mana farau-farau domin mu sha ruwa. Wannan bawan Allah sai ke cewa ya Rasulullah, da guntun haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka maimaita masa sauƙaƙa yi mana farau-farau, sai ya ce da guntun haske har so uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Sai daga baya bawan Allah ya sauka yi masa farau-farau. Shi yana da fahimtar cewa duhu shine abin da ake nufi da faduwar rana. To sai ga da guntun haske a sararin samaniya, amma kaskon rana ya riga ya faɗi. Bai fahimci wannan al'amari ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya masa wannan bagayan na cewa ya sauka ya masa farau-farau. Bayan ya sauka ya masa farau-farau din, sai ya ce ya bawan Allah da sauran duniya gabaki ɗaya, idan dare ya tunkaro daga gaba, rana dole ta juya baya daga abin da shafi yamma. Idan haka ta riga ta faru, to mai azumi ta riga ta kare, ko ya sha ko kar ya sha, azumi ya riga ya gama. To idan mutum ya san wannan abin da shafi lokutan masu muhimmanci, lokacin shiga da kuma lokacin fita, zai taimaka wa musulmi wajen gudanar da ibadarsa ba tare da tsaiko ba. Na fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gaida Malam Babba, yanzu lokaci ne na fannin gaggar jiki da azumi, inda muke gayyato likitoci domin ba da fatawa kan yadda mutane za su ririta lafiyarsu a wannan wata na Ramalana, inda a yau likitan da zai yi magana, Dr. Salisu Ismail Jahu na asibitin ƙwararru na Rashin Shakuri da ke nan birnin Dutse, zai bambance muhawarar da aka daɗe ana yi tsakanin masu shan ruwan sanyi da zarar an sha ruwa da kuma waɗanda suke shan ruwan zafi. Shin menene bambancin waɗannan abubuwa guda biyu ga lafiyar gangar jikin mai azumi?
Likitoci to sai kun daure, malamai kuma sai kun tashi. Ku yo wa'azi komai daidai. Dan na ga mutane sun fada su ne mana ƙaryar soma azumi ya zo. Ilsar, ilsar, ulsa, ulsa. Ciwon alsa, ciwon alsa, ragam da ragam gam ragam. Kaga ƙato dai ya kai ƙato baya magana.
To shi dai ina ga buƙata ce ta mutane daban-daban. Wani za ka ga daga inda ya kai azumi yana sha'awar ya sha ruwan sanyi dandanan, wani kuma ya fi sha'awar ya sha ruwan zafi. Amma idan ka kalle shi a fanni na kimiyya da kiwon lafiya, kowanne da irin aikin da yake yi. Amma dai a taƙaice ruwan sanyi ko in ce abu mai zafi Ya fi amfani a jiki in ka kwatanta shi da mai sanyi idan a lokacin farko ne, saboda shi hanji duk lokacin da ka ɗauki ruwan zafi ko abu mai ɗumi ka sa masa tun daga tumbi har zuwa hanji, to a lokacin za ka ga ya ɗan saki, ya ɗan warware, abubuwa suna tafiya ya koma aiki yadda ya kamata. To amma a lokacin da aka ce ruwan sanyi ne ya fara shiga bayan an daɗe ruwa bai shiga ba, to a maimakon hanjin nan ya warware, mafi yawancin lokuta za ka samu sai ya takure. To wannan takurewar ko ya nannaɗe ɗin, to wannan shi kuma yana da illa a gare shi. In ba a yi dace ba, wasu daga nan sai kaga cikin su ya kulle. To daga wannan kullewar cikin kuma ana iya samun matsala a hanji. To in za a kalle shi a fuska ta kiwon lafiya, to ya fi kyau a ce akwai abu mai ɗan ɗumi wanda zai ɗan sa hanji ya ɗan saki, sannan kuma wani abu mai sanyi ya shiga. Mafi yawancin masu buƙatar mai sanyin nan saboda kishirwa, suna buƙatar su kashe kishirwan da suke da ita, to shi yasa za a ga suna gaggawan shan abu mai sanyi. Amma dai gaskiya a kimiyyance da kuma lafiya ta ciki da hanji, abin da ya shiga mai ɗumi ya fi taimaka masa ya aiki yadda ya kamata.
Dan na ga mutane sun fada su ne mana ƙaryar estoma, azumi ya zo. Ilsar, ilsar, ulsa, ulsa. Ciwon alsa, ciwon alsa, ragam da ragam gam ranyan.
To madalla, yanzu sai fanninmu na bawa maraya sai rago tare da Sabiya Abubakar Garba, tarihin gwagwarmayar marigayi sarkin Dutse Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi yake yi.
Haka da ya marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da gwagwarmayar rayuwa har zuwa shekara ta 1990, inda a watan Yulin shekarar ne Malam Sale Ciroma ya ziyarci marigayin sarkin har gida kuma ya gayyace shi zuwa wani taro a ofishin Buba Aliyu da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a birnin Kano. An shirya wancan taro ne dai domin tattauna batutuwan da suka shafi buƙatar ƙirƙirar jihar Jigawa daga jihar Kano a wancan zamani, inda kuma aka buƙace shi da ya gayyaci wazirin Dutse na yanzu Alhaji Bashir Muhammad Dalatu domin shi ma ya kasance wani ɓangare na taron a wancan zamani. Naira 120,000 shine adadin kuɗin da ake buƙata domin hidimar zirga-zirga da kuma har haɗa takardun neman jihar Jigawa a wancan zamani. Kuɗin da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi tare da wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu suka yi karo-karon haɗa shi a wancan lokaci. Haka dai aka kafa wani kwamiti domin tattara kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen aikin wayar da kan jama'a dangane da buƙatar samar da jihar Jigawa, inda aka yi amfani da ƙaramar hukumar Wudil wajen samar da ofishi da kuma ƙaddamar da kwamitin, inda mutane da dama suka yi ta zubar jawabai a wancan lokaci, musamman bisa la'akari da hangen da ake da shi wajen samun managarciyar rayuwa da zarar an kai ga nasarar samar da sabuwar jiha a wancan zamani. Domin kuwa fuskokin mahalarta taron ne suka fayyace haka, kamar yadda 'yan magana kan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Haka dai mambobin wancan kwamiti suka ci gaba da fafutukar neman kuɗaɗe domin ɗaukar ɗawainiyar neman ƙirƙirar jihar Jigawa a wancan zamani. Inda a ƙarshe dai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi da wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu da kuma jagoran kamfanin Tahir Oil Limited Alhaji Tahir su ne suka ba da kaso 90 cikin 100 na adadin kuɗaɗen da ake buƙata domin kafa jihar Jigawa a wancan zamani. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To madalla, yanzu sai rayan da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Assalamu alaikum. Filin da gobe, Malam Biliya, Malam Basiru, barkanku da aiki, fatan an sha ruwa lafiya. Hakika dukkan labaran ku da kuka gabatar sun ɗau hankali na sosai da sosai. Muna fatan Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan gida na Freedom. Hakika wannan gida na Freedom makaranta ce wacce muke karuwa, nishaɗantuwa da wa'azantuwa da dai sauransu. Fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Umar Siyasa, karamar hukumar Albasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Filin yau da gobe, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi irin shirye-shiryen da kuke gabatar mana. Mai shigo wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana na Sunsu mai tashi Birnin Kudu. Ya kamata jama'a su dinga lura wajen tsawaita ko in ce tsawwalawa wajen kusan in ce a kayayyaki, don magana ta gaskiya cikin azumi ba sa duba wata ne na rahama, ko sai dai zai dora masifar ko kuma in ce tsadar kaya akan kayayyakinsa. To ya kamata mutane matuƙa rahama ake so, kuma ake so a dinga samun ko a samu sakamako mai kyau, a dinga tausasawa. Duk abin da ka taimaki wani, Ubangiji zai taimake ka, zai rabanya maka kamar fiye da taimakon da kai.
Assalamu alaikum. Shanshana Hammata dan uwa shine zai kawar ma da bacin rai. Tab, wannan abin da alamar tambaya. To Allah kyauta. Mai magana Sani Ahmad Gurduba.
To madalla. Duka duka a nan wannan shiri yake da saya wannan waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Ramadan na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakkar a kota ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da bamu kariya kuma ya karɓi ibadunmu, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.